Zai shiga aljanna, sai ya ce da kalal janna, ya ma shiga. Suka ce abubuwa ne guda biyu. Duk wanda ya bi umarnin Allah, ya ba da haƙƙin da Allah yake so ya ba, to tun a duniya zai samu wani jin daɗi da kwanciyar hankali irin wanda 'yan aljanna suke samu. Da haka ba sai an je lahira Allah zai biya ba, ba sai an koma ga Allah Allah zai yi sakamako akan wannan aikin ba. Shi sa Annabi sallama ya ce da kalal janna, ya ma shiga, saboda burbushi na daɗin aljanna zai fara riskarsa tun yana duniya. Manzo Allah sallama a cikin wayannan abubuwa guda biyar ya ce kiyaye salloli guda biyar, alolarsu, ruku'u sanda akai, sujjada sanda akai, da lokacin sallar. Kiyaye wayannan amana ce. Sannan ya ce azumin Ramadan, aikin haji ga wanda ya samu iko, sannan bayar da zakka, mutum ya ba da ita ransa tana daɗi, ba yana fushi yana ɗiba kuɗinsa yana bayarwa ba, bayan Allahn da ya bashi dukiyar shi ya ce ya ɗiba ya bayar, ya dinga jin haushin ya ɗauka ya bayar. Manzo Allah ya ce kai ya haka, a'a, ɗayi batan biha nafsahu, ransa tana daɗi da ba da ita sanda yake bayarwa. Sannan ya ce wa'addal amana. Sannan bayan ya yi wa'annan sai ya kuma yi ƙoƙari ya ba da amana. Almajiran Abu Darda'i da yake ba su wannan hadisi sai suka ce, to menene kuma ba da amana? Mun ji ai duk wayancan su ma ba da amana ne, to ya aka keɓanci wani abu kuma aka ce shi ma ba da amana ne? Sai ya ce kun san me ana nufin? Wankan janaba, guslul minal janaba. Saboda idan janaba ta same ka, ka shiga ban ɗaki ka zuba ruwa, akwai tsarin da aka ce ka yi wajen wankan. Idan ka yi wannan tsarin ma baka yi ba, to amana ce a wuyanka Allah ya rataya ma. In baka bayar ba, ba wanda zai san ka bayar ko baka bayar ba. Da haka in ka fito an dai ga ruwa a jikinka, kai in ma ka ƙi, ka tashi kai tafiyarka, ko mafarki kai ka tashi ka ci gaba da harkokinka, wa ya san baka bayar ba? Ubangijin da ya ɗora ma amana shine ya san baka bayar ba. Shi sa aka keɓanci wankan janaba, aka ce shi ma ba da amana ne, aka fito da shi fili, saboda da yawa mutane suna sakaci, ba su iya wankan ba, ko ba za su je su koyi wankan ba, ba su iya wankan ba, ba za su nemi yanda za a yi su iya wankan ba. Shi yasa iya wankan janaba da ba da shi yanda manzalar salama ya koyar shi ma amana ne. A ƙarshe sai khutba ta ce, ‘yan uwa mu sani amanan nan fa alaman da manzon Allah ya bayar cikin gaibu da Allah ya sanar da shi, za a ɗauke ta daga cikin wannan al'umma. Al-Imam Bukhari a cikin Al-Jami'u sai nashi il amana, wanda yake bayanin cewa za a ɗauke amana, a rasa mai amana a cikin al'umma. Sai ya kawo hadisin Sayyidina Huzaifatu bin al-Yaman, Allah ya kara mishi yadda, yace manzon Allah sallama ya zantar da mu wasu hadisai guda biyu. Yace na ga ɗaya daga cikin su, amma ina sauraron faruwa ɗaya. Yace ya zantar da mu ita amanan nan an saukar da ita a asalin zukatan mazaji, aka sa musu amana wata iri, ba sa wasa da ita. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun da ya ba sahabbai ba su yi wasa da amanar da take wuyansu ta yada addini da da'awa al-islamiyya ba. Yace sai suka san Qur'ani, suka san hadisan manzon Allah da koyarwarsa, suka kuma yi aiki da shi. Yace sannan wata rana za su zo a ɗauke wannan amana, har ta kai za a zo cikin al'umma ana neman waye mai amana, sai dai a ce to wani mutum ne dai a guri kaza, shi kaɗai ne zai iya riƙe wannan amana. Idan ya mutu shi kenan za ka zo da amana kana neman wa zai riƙe, a rasa wanda zai riƙe. Ta kai ta kawo a yau mimbarin nan da muke magana, ‘yan uwa, shi ma amana ta biyo ta kansa. Majalisin karatu da malamai za su zauna su karantar da al'umma, shi ma amana ce a wuyansu, su gaya wa mutane haƙiƙanin addini, su nuna musu abin da zai fishe su a rayuwarsu ta duniya, in sun koma ga Allah me za su tsira da shi. Amma a yau wasu sukan yi amfani da mimbari wajen cin mutuncin ‘yan uwansu malamai, ko kuma wasu ƙungiyoyi da suke da saɓanin fahimta da su, ko kuma mutum ya mai da majalisinsa na karatu gurin rigima da waɗansu mutane da habaici da gugar zana. Wannan kwata-kwata baya cikin amanar da aka ɗora wa malami mai da'awa mai karantarwa. So ake idan jama'a Allah ya kawo masu gabanka, kunnuwansu Allah ya ce su saurare ka, to ka gaya musu abin da in suka ji za su shirya su samu tsira, su mutu su sadu da Allah lafiya. Amma haifar da gaba tsakanin musulmi da koya musu wasu abubuwa da za su je mu'amalar su ta wargaje, wannan cin amanar manzon Allah ne, kuma ba daidai ba ne. Duk sanda ka kai kunnanka ka ji makarantar da kake zuwa kullum ba ta ƙara ma kusanci da Allah, da samun tsoron Allah, da biyayya ga manzon Allah, da kyautata mu'amalarka da bayin Allah, to ka ƙaurace wannan makarantar, ka sami inda za ka je a koyar da kai addini.
Allah ta'ala ya mana tawfiki. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.